Bismillahirrahmanirrahim. Raunin mace baya hana ɗaukar fansa. Babi na 5. Hafsi ta samu sauƙi kuma har ta fara zuwa boko. Madaidaicin gida Hayat ta saya musu, a nan kusa da unguwarsu. Alƙali da kansa ya ba da damar kama Aufa a duk inda aka gan shi, domin an yi ta nemansa amma ba a same shi ba. Yau ne ake bikin ƙanwarta da ta haihu. Su Dadi har da Baba duka sun je barka, Hayat ce kawai ba ta je ba. Momi da Baba suna ta mata faɗa a kan ta je, shi ne yau take shirin zuwa ita da Bilki. Bilki har ta zo sai damunta take ta yi sauri. Wata doguwar riga ta saka ash colour ta lace, daga sama ta matse daga ƙasan ta buɗe. Ta murza ɗaurin ɗankwali bayan ta yi fakin gashin kanta ta baya, sai ya zamana ɗaurin ya ba da kala, gashin ya ɗan fito. Ash ƙaramin gyale ta ɗan yafa da handbag ɗinta, ta fesa turaruka ta saka takalmi masu tsini ta fito. Bilki ta miƙe ta ce, "Wow, gaskiya barista kin yi kyau tamkar amarya. Kin ga ba na son zolaya, tashi mu je." Ba wani zolaya sai gaskiya. Wallahi. Ɗaukar ta pics ta shiga yi. Momi ƙarama ta ce, "To wai wa zai kai ku, direba ko?" Hayat ta ce, "A'a, mu za mu iya driving ɗin ai, idan na gaji sai ta yi." Momi babba ta ce, "Kun tabbata?" Suka ce, "Insha Allah." Mota ƙirar EOD black suka shiga. Sai da suka biya ta gidan su Hafsi sannan suka ɗau hanya. Bili ce ke driving, gudu take sosai. Ƙira'ar Sheikh Al-Sudais tana tashi. Ƙarfe 2:30 suka isa bakin makeken gate ɗin gidan. Buɗe yake ga mutane sai safa da marwa suke, wasu na shiga wasu na fita. Kutsa hancin motar Bili ta yi cikin gidan. Da ƙyar ta samu wani waje ta yi fakin domin gidan cike yake ga motoci da yawa. Nisawa Hayat ta yi ta ce, "Wallahi da na san irin haka za a taru da ban zo ba." Bili ta ce, "Amma a kan me?" Hayat ta ce, "Ki duba irin wannan taron, yanzu haka za mu keta mutanen nan mu shiga? Ni fa ban son ratsa maza irin haka." Ta faɗa tana kwaɓa fuska. Dariya Bili ta yi ta ce, "Kai Hayat, kina da abin dariya wallahi. Ai hakan ya fi, kin ga sai ki ƙara sanin dangin mijinki, kuma su ma su san ki. Gaskiya kam an taru. Haihuwar ƙaramar ƙanwa an taru haka, ina ga a ce babban yaya zai yi aure, kuma zai auri gudan barista. Ina ga Najeriya ba za su ɗauke mu ba." Ta ƙarashe maganar tana dariya. Ɗan tsuke fuska Hayat ta yi ta ce, "Ba na son shaƙiyanci Bili, mu je." Sai da ta fara fitar da ƙafarta suna dariya ita da Bili tana tsokanar ta. A cikin taron mutane yake cikin abokansa da 'yan uwansa zuwa dangin mijin Khairat, ƙanwarsa, sun zo walima ne da Abbansu ya shirya ta musamman a nan gidan, amma ganin yawan mutanen da suka halarta ya sa aka maida shi a Ni'ima Hotels. Fitowa suka yi suna ci gaba da dariya, wanda ba ƙaramin kyau ta yi ba. Da kallo ya bi ta, a ransa yake cewa, "Allah ka mallaka min Hayat ya Allah." Ya gama maganar ya ɗan rintse idanuwan shi. Yasir ya ce, "Wow, ka ga wasu kyawawa, musamman waccan," ya nuna Hayat. Muhsin ya ɗan kai masa dukan wasa ya ce, "To ita ce matar Anwar." Ƙwalalo ido ya yi tare da maida kallonsa ga Anwar ya ce, "Gaskiya abokina ka iya zaɓe. Don Allah ka ɗan maƙala ni gefe da ƙanwarta don na san ita ma za ta yi kyau." Muhsin ya ce, "Ni kam wannan dai she is beautiful." Shi dai Anwar bai ce musu komai ba, ya dai fara ƙoƙarin fita jama'a don ya je gunsu. Bili ta ce, "To ina muka nufa? Better ki kira mana Anwar." Hayat ta ce, "Ya zo ya mana me? Just kawai mu shiga." Direct suka nufi ciki. Da ɗan gudunsa ya ƙarasa wajensu ya ce, "Sannunku da zuwa baƙi masu yin bazata." Dariya Bili ta yi ta ce, "Wannan aikin na matar taka ce." Hayat ya ce, "To uwar surutu, ni dai na gaji wallahi, ina son na zauna." Ta faɗa tana ɗan langaɓar da kai. Murmushi ya yi ya ce, "Ok, mu je ciki, kin ga sai ku huta. Amma ke kuwa Bili ai ke ya kamata ki zama direba ɗinmu." "Oh, haka ma za ka ce ko? Wasa nake dai." Shiga cikin falon suka yi, wasu kuwa sai tsiya suke masa daga cikin danginsa da suka santa. Ita kuwa murmushi kawai take tana gaida su da kunya ta ishe ta. Ga shi ko da waɗanda ba su santa ba sai ya ce kun ga matata. Mami ce ta fito ta gansu. Murmushi ya faɗaɗa a kan fuskarta ta ce, "A 'yata sai da kuka zo wai." Duƙawa suka yi suka gaida ta cikin ladabi ta amsa. Cikin farin ciki tana alfahari da samun suruka mai tarbiyya, ga natsuwa kamar Hayat. A ku tashi mana, Ka je da su ciki su ga Khairat ɗin, kuma ka nuna musu ɗakin, ka fito don na san ka da rashin kunya, kada ka takura ta ka hana ta sakewa. Cikin shagwaɓa ya ce, "Kai Mami, na jima ban gan ta ba fa." Mami ta ce, "Uwaka, fita waje ma, ni zan kai su. Duk ka bi ka sa yarinya jin kunyar mu." Yana ta bugawa ƙafa ƙasa kamar yaro ya fita waje. Ita dai Hayat duk kunya ta dame ta. Bili kuwa dariya kawai take a ranta tana cewa, ina ma ta samu kamar Anwar. Da sallama suka shiga ɗakin da Mami ta nuna musu. Akwai mutane sosai musamman ƙawayen mai haihuwar. Gaisawa suka shiga yi da mutane cikin fara'a. Khairat ta ce, "Anty ku zauna mana." Ta nuna musu bakin gadon da take zaune ta yi kwalliya kuma ta sha kyau. Zama suka yi Fili ta fara ta karɓi yaron sannan ta ba Hayat wayarta ta ciro ta dinga masa hoto. Abinci aka cika gabansu kala-kala. Hayat ta ce, "Allah ya sa bebi na bai yi fushi da ni ba, na rashin zuwa ganinsa sai yanzu." Khairat ta ce, "Wannan tsakaninku ne ai, saƙonki ai ya zo mun gode." Hayat ta ce, "Haba sai ka ce wacce ta yi wani bajinta, ban son zolaya." Khairat ta ce, "Kai anty ba wani zolaya, gaskiya kin kashe kuɗi. Kuma mun gode Allah ya nuna mana kin shigo ahalinmu." Murmushi kawai Hayat ta yi. Bili ce ta karɓe da amin. "Don Allah ku ci wani abu anty," cewar Khairat. Bili ce ta ɗan fara tsakurar abinci. Hayat kam drinks kawai ta sha. Bili ta ce, "Ina saƙon da Baba ta bayar ki bayar?" Ɗan rufe baki ta yi ta ce, "Wallahi na manta yana mota. Kin ga riƙe mun bebin na ɗauko." Karɓar ta ta yi ai kuwa ta miƙe ta nufi waje. Buɗe motar ta yi tana ƙoƙarin janyo ledar sai ga Anwar ya ce, "Ya dai lafiya?" "I na zo ɗaukar saƙo ne. Kin ga ga abokaina za ku gaisa." Tun kan ta yi magana su Muhsin suka ƙaraso da sallama. Gaisawa suka yi. Muhsin ya ce, "Madam ina son wata alfarma don Allah ki taimaka min da numban ƙawar nan taki. Kuma ki taimaka min samun soyayyarta gaskiya na faɗa tsundum." Dariya Hayat ta yi ta ce, "To ba damuwa insha Allah zan mata magana." Miƙa mata wayar sai ko za ki iya sa min lambar ta? Me zai hana? Karɓa ta yi ta sa mai. Anwar ya ce, "Kai don Allah ku je ku ba mu wuri. Ita fa ba dillaliya ba ce, ballantana tana yin aikin haɗa soyayyarku." Bili ce ta ƙaraso wurin ta ce, "Kina nan kina fira ashe daga ɗaukar saƙo shiru, ga shi kin bar waya Kofur na ta kira. Na ɗaga ya ce na ba ki kira ne mai muhimmanci." Karɓar wayar ta yi ta ce, "Kiran Kofur yanzu? Allah ya sa lafiya." Ba ta gama rufe baki ba sai ga kiran ya sake shigowa. Ɗagawa ta yi bayan sun gaisa ta ce, "Lafiya kuwa?" Ya ce, "I kusan hakan, dama ina son ki zo ne yanzu ofis." "Na zo yanzu kuma saboda me? Wani abu ya faru ne?" "Eh ɗazun mun kama Affan." "Da gaske?" "Eh amma yanzu haka ga DSP yana yunƙurin sakinsa, saboda har mamansa ta zo da kanta tana barazanar duk za mu rasa aikinmu a kanmu a kan wannan kes wai ƙarya ake wa ɗanta. Sai masifa take har da mari na ta yi, saboda ni na sa wa ɗanta handcuff. DSP kuma idan bai rufe kes ɗin ba zai rasa aikinsa. Wai tana gargaɗinmu ne tun kan mahaifinsa ya ji don yanzu haka ba ya nan. Ajiyar zuciya Hayat ta sauke ta ce, "Kenan DSP ya ji tsoron barazanarta ne?" "Sosai ma kuwa ranki ya daɗe, don ni na sha faɗa wajensa, a gabansa har an fito mata da shi wai za su tattauna na fito waje a nan ne na samu damar kiran ki. Bari yanzu na kira DSP ɗin." "A'a barista, idan kika kira zai gane ni ne na faɗa miki. Yanzu ba wata mafita dole mu bari ta tafi da shi." "What?" Ta faɗa da ƙarfi har tana janyo hankalin wasu mutanen zuwa gare ta. "Kana nufin duk wahalar da na sha na bari ta tafi a banza? Kenan abin da suka ma yarinyar sun ci bilis kenan? Alƙawarin da na ma iyayenta ya tafi a iska kenan? Rantsuwar da na yi ta zan yi aikin gaskiya na take kenan? You are not serious Kofur. Wallahi a kan wannan shari'ar sai dai na mutu, amma ba zan janye ba." Ƙit ta katse kiran. Su Bili na ta tambayar ta lafiya amma ko ta kansu ba ta bi ba. Lambar Hajiya Aisha ta kira shugabar hukumar Human Rights. A take ta faɗa mata komai da cewa tana buƙatar sa hannunta a kan kama Affan. A take ta amince amma ta ce ki yi haƙuri yanzu tunda uwarsa ta karɓe sa za a sa masa ido, gudun kada ya tsere gobe da ƙarfe 10 zan haɗa zama na musamman da manyan mutane tare da neman goyon bayan sa hannunsu. Ba don ta so ba amma ta ce, "Ok Mama na gode sai goben."
Suka yi sallama ta datse kiran. Iskar bakinta ta hurar, tare da ɗaura hannunta kan goshinta. A yacce ta yi bayani tuni suka fahimta. Bili ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kada ki damu da wannan, ki bari sai goben. Ai muna da hujja, insha Allah za mu yi nasara, kuma mu ƙara tsaurara bincike." Anwar ya ce, "Haka ne, ni ma zan iya taimakawa." Haka dai ta je har reception ɗin ba don ta so ba, duk ta yi sukuku. An ci an sha kuma an sha hotuna. Kafin su Hayat su wuce, duk da Mami ta so su kwana amma da yake tana da appointment ba ta tsaya ba. An musu sha tara ta arziki sannan suka ɗau hanya. An ƙaddamar da taron kuma ta samu goyon baya haɗi da manyan evidence. Insha Allah wannan karon Aufan har ma mahaifan nasa ba za su kuɓuta ba. Dawowar Aufan da abokansa daga gidan shaƙatawarsu kenan, duka a buge suke, amma a hakan Rezo ke driving ɗin. Fitowarta supermarket kenan ta shiga motarta, ta ja cikin rashin sa'a za ta shiga junction su kuma za su fito. Duk da ta yi horn ko da ta ɗan duba amma ba ta ga komai ba. Hakan ya ba ta damar shiga direct. Ji kake kaf! Gaban motarsu ya haɗu. A take gilas ɗin motarta na gaba ya ɗan tsage. Glass ɗin motar nata da nasu duka suka tarwatse. A ɗan firgice ta fito, ai kuwa shi ma Aufan ya fito. Cike da masifa ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce da ba kya duba gabanki? Ko kin ɗauka a hanyar ta ubanki ce?" Cikin maye duk yake maganar. A take ta gane shi ne Aufan. Ranta ya ɓaci ji kake tas ta-ta-tas ta wanke shi da kyawawan maruka har uku. Cikin fushi ta ce, "Yau za ka yi bayani kai da 'yan iskan yaran nan naka." Waya ta ciro ta kira police, shi ko sai ƙunduma zagi yake, shi da su Rezo daman sam ba sa hayyacinsu, mutane kuwa kallon su kawai suke. Ba a jima ba kuwa aka zo aka wuce da su. Wannan karon sai da ta yi ruwa ta yi tsaki wurin ganin an hana belinsu, kuma an haɗa kowanne statement nan da kwana 3 za su zauna kotu. Tun da Hajiya Marwa ta ji ta kasa zama, ta kasa sukuni, faɗa ta yi da DPO ba adadi. Securities gidan kuwa sun sha masifa da kora, ga shi Alhaji Garba yana Egypt, sun kasa samun sa a waya. Lauyoyi na musamman ta tara a kan maganar, duk da hakan hankalinta ya kasa kwanciya, don ta ji labarin Hayat akwai kafiya, don haka ta sa a haɗa musu appointment ɗin haɗuwa da ita yau ɗin nan. Yau ta kama Friday, duka ma'aikatan sun watse har da Bili ta wuce, domin akwai abu mai muhimmanci da ya taso mata. Ita kaɗai ta rage ta tsaya haɗa wasu document da za ta ba Barista Sale a kan case ɗin robbery da aka yi a wata supermarket. Ta gama haɗa komai har ta miƙe za ta fito sai ga wasu securities sun shigo suna take ma wata mata baya. A isance ta nemi guri ta zauna, haɗi da harɗe hannuwanta kan ƙirjinta. Mamaki ya hana Hayat faɗin komai, kawai ta bi ta da ido. A gadarance ta fara magana ta ce, "Barista Hayat Hussaini Ma'aji ko?" Komawa Hayat ta yi ta zauna sannan ta ce, "Kafin ka je gun mutum da magana ka fara tabbatarwa idan shi ne kake nema. Ni ɗin ce, ke wace ce da za ki zo min ofis haka kai tsaye ba tare da izini ba, har ki shigo min da waɗannan abubuwan?" Ta nuna ƙattan securities ɗinta. "Kuma ba sallama, ko kin ɗauka nan gidan gala ne?" Ɗayan securitin ya daka mata tsawa. "Ke kin san da wa kike magana? Matar Gwamna Alhaji Garba Hajiya Marwa ce a gabanki." Dogon tsaki ta ja. "Zamanta matar gwamna ni bai dame ni ba, abin da ya daman shi ne adalci. Ko da shi Garban ne idan har ya saɓa doka to dole doka ta taka shi. Ka sani idan ka goyi bayan ƙarya saboda tsoro, wata rana tsoron shi ne zai zama ajalinka. Ke ƙaramar mara kunya, ki sani mu ke da ƙasa, don haka yacce muke so za a yi. Ina mai ba ki shawara a kan ki yi gaggawar janye wannan ƙudurin naki. Idan kuɗi kike buƙata zan ba ki ko ma nawa ne ki janye ƙarar kan ɗana. Idan kina yi saboda motarki da ta samu matsala, to zan saya miki manyan motoci uku ma masu kyau da kuma tsada. Kada ki ce za ki tozarta ɗana a kan 'yar mitsitsiyar yarinya 'yar talakawa." Hayat ta ce, "Kin ga, ki je can ku yi amfani da kuɗinku wajen samun lauya, amma ni ba za su amfane ni ba. A kan gaskiya nake aikina. Idan har kina da ƙarfin gwiwa to kawai mu haɗu a kotu." Tana gama faɗin hakan ta fice daga ofis ɗin. Ta ce wa security idan sun gama su rufe mata ofis ɗin.
Yau Friday kuma yau ne ake gabatar da shari'ar Anwar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.